Alu an baki wani
Ni bari'a, in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau Baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi mu alƙawarin auren Anas.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye bane? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganan zuwa wajen likitan magabaki ɗaya.
Gaskiya mata ba su da tabbas. A zatona duk halin da zaka shiga, Farida za ta iya jurewa.
Dakata Sadiq, na rantse da Allah duk ranar da na sake na yi ido biyu da wata yarinya tana bibiyar ka, sai na ci mutuncinta, sai na wulaƙanta ta.
Ke, da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata huɗu a rayuwa ba?
Ɗakin aure. Sabon shiri ne da kamfanin Kadami Hausa TV ya saka kawo muku domin wanzan muku da yadda cin amana take tafiya a cikin aure.
Da fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka.
Eh, na kai su gaba ɗaya.
Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa?
Haba Amina, ₦600 ne fa kacal, ba ma su isa ma ladan wahalar da
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zuwa muku. Ɗakin aure.
Wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai ya yi tsayawa. Akwai Allah,
Salamu alaikum.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Na Asiyan ta shiga kuma ta baka kai kaɗai kana bacci a nan. Asiya. Nan bacci haka Amir. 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 Ha. Amir. Amir, subhanallah. Amir. Amir. Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi
Akwai Allah.
Allah kai ne abin godiya. Allah kai ka tsara mana rayuwar da mu yi ta a haka. Allah na roƙe ka, Allah ka bani ikon cinye wannan jarrabawa. Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarrabawa. Allah na gode maka.
Zabuwa a gaza ne ba zanen yaudarawa.
Da yawa?
Kai, sai ɗan kaɗan, kin san ban cika son madara ni sosai ba.
So nake ka zama ɗan lokaci.
Wato, jiya kin san me? Wallahi na yi matuƙar farin ciki da sauƙin da kika samu. Kin warware kamar ba ke ce wadda kika ciwo a baya ba.
Haka ne, gaskiya ne, Allah shi ne abin godiya. Ka san yadda nake ji a jikina? Yadda ka san ban taɓa yin wani ciwo ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato abin da zan yi dole in je in samu Dr. Sadiq in gode masa kuma in ƙara jinjina masa. Kai alhamdulillah. Allah na gode ma. Allah ƙara mana lafiya.
Allah ya ji kanka Amir. Allah ya ji kanka ka mutu a wahale.
Akwai Allah.
Hasiya, ya aka yi tun da kika kawo mahaifiyarki kika juya kika tafi ba ki ƙara waiwaye gunnan ba. Ba ki ba labarinki, ba kuma wani wanda ya zo ya ce shi wakilinta ne. To, amma ba damuwa. Sakamakon na lura cewar kuna cikin wani yanayi na rashin kuɗi. Duk abin da ya kamata a yi mahaifiyarki na yi mata da kuɗi na. Da in ban da haka wallahi ko kula mahaifiyarku ba za a yi ba saboda safar hannun nan ba ku siya kun ajiye ba Hasiya. Amma na yi mata duk abin da ya dace in mata.
Kai haƙuri dakta, ni ma ba a san raina ba na je ban dawo ba. Bayan na tafi ina neman taimakon kuɗin da zan dawo in siya mahaifiyata magani, sai na haɗu da wani mummunan haɗari wanda ni ma ina cikin neman taimakon ne sai sa ban dawo ba.
Subhanallah, Hasiya me ya faru da ke bayan kin ban nan?
Kai haƙuri, wannan labarin yana da tsayi. Amma yanzu na je ɗakin da aka aje umma na, na tarar bata nan. Wasu ma'aikata sun ce mutum ɗazu ta fita bata dawo ba.
Gaskiya ne, ni ma na kawo kai nan compound ɗin asibiti sai na ga za ta gifta. Na tsaye da ita nake tambayar ta lafiya ina za ta je, tana cikin wannan hali. Ta ce in ƙyale ta kawai ta tafi. Tun da ta ga cewa tun da kuka kawo ta babu wanda ya zo ya duba ta a cikin 'ya'yanta, ta san cewar akwai wani mummunan hali.
Amma likita kuka bata ta fita a cikin halin da take ciki?
To Hasiya ya zami ba fa yarinya ce karama ba. Kin gani? Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ma in banda na jajirce akan cewar a tsaya a yi mata wani abun, wallahi ko kula ta ma ba wanda zai bari a yi. Saboda ko hand socks ba ku siya kun ajiye ba ku tafi.
Shikenan likita. Na gode da taimakon da ka mana, Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata gida ta tafi, bari in tafi.
Hasiya! Ina zuwa kuma Hasiya! Hasiya! Kaga yarinya. Hasiya!
Damuwa ta yi tokare.
Ƙanwata! Ƙanwata! Dan tsaya da Allah.
Likita me kake kira na? Na ga dai duk magana da za mu yi mun gama yi a ciki ko?
Dan tsaya. Mun gama, amma da Allah wata magana ce mai muhimmanci nake so in ba damuwa mu dan zauna mu tattauna.
Gaskiya kai haƙuri, ban da lokaci, buri na kawai in je ga halin da mahaifiyata take ciki. Kai haƙuri.
To ai wannan ma mai muhimmanci ce.
A ciki Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya ya yi mana illa, Rabbi kai ke.
To ka sha mana kai yayi sanyi.
Ho.
Hobby, wannan wani irin kallo ne kake ta mun haka?
Kin ga ina kallon ki ko? Kin san me nake so? So nake ki gama shan wannan abu da ni da ki mu tashi mu ware mu damba sosai.
To ai dai ka san ko dan ban za ba za ka kada ni ba ko?
Haka kika ce?
Sosai ma kuwa.
To shikenan. Ba matsala, abin da za ki ƙarasa. Sai mu je ga fili ga mai daki. Ko da yake dai gaskiya ne matuƙar farin ciki da lafiyar da kika samu. Ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah.
Ko dai ka ji tsoro ne?
Ni tsoro?
Eh mana.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Daga ina kike? Ina kika je? Har kika kwana?
Umma, me yasa ba Amir? Umma, me yasa ba Amir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Malam, ya za ka faɗo min ofis haka ba excuse, ba neman izini, ba komai? Dama haka ake shigo ofisin mutum?
Ka yi haƙuri, dakta. Da Allah na biyo ka ne domin ina neman taimako akan yarinyar da na kurabi yanzu.
Ba ku da saura. Wato kai ne yayanta dama? Eh, wai ku dan Allah dan Annabi ƴaƴa maza, me yasa ba ku da jin kai akan iyayenku ne? Eh? Me yasa kuka fi mai da hankali akan matanku da ƙannansu da ƴaƴanku? Kada ka manta, iyaye su ne wanda ya kamata mu bautawa, mai musu hidimar da za mu samu albarka domin goben mu ta kyau. Amma matanmu da 'ya'yanmu su kuma su ya kamata su nemi albarkanmu. Wannan shawara ce nake baka kyauta. Ya kamata ka mai da hankali akan mahaifiyarka da ƙanwarka. Dube karan Allah, duk wanda ya ganka ya san baka cikin wahala. Amma an ka kalli mahaifiyarka ko ƙanwarka suna cikin fatara da yunwa, jiki duk a ƙwarƙwarzane. Eh, ya kamata ku ringa ba su kulawa gaskiya.
Ka gama?
Na gama.
Na ce ka gama?
Na gama.
To ita wannan yarinyar ni ba ɗan uwanta ba ne. Babu abin da ya haɗa ni da ita sai musulunci.
Babu abin da ya haɗa ku? Kana nufin ba ƙanwarka ba ce kenan?
Ba ƙanwata ba ce.
Abokina, me yake faruwa ne? Ka zo min a yanayin da ban taɓa ganin ka ba.
Ya ba zan zo maka haka ba bayan ka sa ni na yi kisa.
Kisa kuma? Wa ka kashe?
Walida na kashe.
Walida? Ha? Abokina, ko bata baka haɗin kai ba ne?
Tun daga sanda abin ya haɗa ni da walida na ji duniya ba wadda nake so irin walida.
Walidan kake so?
Dan Allah abokina kai haƙuri, ne maka mummuna fahimta ne kuma saboda ka ce ni ka zo akan wannan yarinya da ta fita. Shi yasa ka gani ma wannan.
Babu damuwa, dakta.
Yawwa, to alhamdulillah. Ina fata dai ka santa, dan ni kaina ina son in san wani bayanai akan wannan yarinyar.
Tabbija. To ai ma dakta na zo neman bayanai ne akan ta. Domin tunda na gan ku kun tsaya, sai nake tunanin idan na shigo na same ka zan samu tabbaci da yaƙini a wajenka. Dakta, na san an zalunci yarinyar na a station ɗinmu. Dalilin da ya sa na biyo ta kenan nake so na santa domin na santa ina zan taimaka mata.
Station kuma? Me ya kai ta station?
To ai dalilin saboda na san cewar ba mai laifi ba ce. Sanin hakan ne ya bani tabbacin cewar na biyo ta domin nima na ga ta ya za mu taimake ta.
Wallahi ni kaina bawan Allah babu wani abu tsakanina da ita. Ni ma taimakon ta kawai nake so ne. Hakan ne ma yasa na tashi na bita dan ina son in samu wani abu daga gare ta in ji information. Hakan kuma ta ma ki saurare na gaba ɗaya ta kaɗa kai ta tafi. To amma yanzu ta ina kake ganin za mu fara taimakon nata?
Ina so ka gaya mun ta yadda kake ikirarin ni ne sila kuma ni ne sanadin kashe walida.
Malam, tun daga lokacin da ka bani gurguwar shawara na ɗauka, hakan ya kasance walida ta yi ciki. Garin zub da ciki Allah ya ɗauranta.
Yanzu akan wannan ne kake ikirarin mun kashe walida? To ina so ka sani ko da mu ko babu mu Allah ya ba za ta wuce wannan ranar ba. Allah ya kadarta wannan rana ita ce ranar mutuwarta.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, mataimakon juna a ciki, san zuciya yayi mana illa, Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata.
Ki yi haƙuri Asiya, ki yi mishi addu'a, kowa da sanadiyarsa. Ki yi haƙuri ki mai addu'a Allah ya ji kansa.
Nashe komai ne ya rushe tunani.
Malam ba san baka da mutunci ba wallahi, baka da imani. Abin da nake so da kai abokina, zo mu zauna, zo mu yi magana. Zo mu zauna, zo mu yi magana. Zo mu. Abokina, ina son ƙara tunatar da kai. Ina so ka san cewa ba mu muka kashe walida ba. Kwananta ne ya ƙare. Idan lokacin mutum ya zo, idan sa'in mutum ya zo zai rasu, sanadi kawai ake samu. Da Allah ya ƙadarta ba mu ba ne, za ka iya samun wani ne ma zai gifta ya bangaje ta ta faɗi ta mutu. To don haka mu ba mu muka kashe walida ba. Ka kwantar da hankalinka. Ka gane ko? Sannan ina so ka sani idan duk duniya ma za ta san mu muka kashe walida, akwai ɗan iskan da ya isa ya zo ya taka mu. Babu wanda ya isa ya ja mana layi. Ko ka manta mahaifinka DPO ne. Kaga muna da ƙarfi ko? Ba wanda ya isa ya taka mu. Yanzu ya kaji a ranka?
Wato ina godiya da wannan shawara da ka bani domin yanzu ka ƙara min ƙarfin gwiwa abin da ke zuciyana. Idan na ce ma ban shiga cikin damuwa ba ne ma ƙarya, na shiga cikin yanayin da ban taɓa shiga ba. Kuma na ɗauka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Abin da nake so da kai, ka saki jikinka mu ci gaba da cin duniyar mu da tsinke. Matasa ne mu fa, har yanzu muna sauran lokaci. Ka gane ko?
Na gode abokina. Allah ya saka da alkhairi.
And again ga wata dama ta ƙara samu. Kar ka manta yayarta Asiya ta fi ta kyau. Tana da jiki fiye da walida. Don haka me zai hana kawai don shi ya juye da mujiya.
To akwai Allah yana nan. Akwai Allah. Allah yana nan. Akwai Allah. Komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici. Mataimakon juna a ciki. San zuciya yayi mana illa.
Rabbi kai ke dafawa.
Honsa.
Morning. Relax.
Alisa. Iyayen yaran nan ne da suka faɗa da junansu. Sun daidaita kansu, wai suna so za su tafi.
Sun daidaita kansu?
Yes sir.
To ta ya za a yi mu samu wani abu idan sun daidaita kan nasu?
Wallahi ranka ya daɗe. Na ji har ma wai wani ɗaya daga cikin iyayen yaran yana cewa ai beli kyauta ne yanzu, ya ga rubuta beli free a station da aka shi a zo a ba su belin su tafi kawai.
Kyauta? In ji ubanwa.
Wallahi.
Mutum ya isa ya shigo nan wajen ya fita a banza?
Gaskiya.
To kowannensu sai ya biya 10,000 10,000.
Yes sir.
A je a gaya musu kowanne sai ya biya 10,000 10,000.
Dole sir.
Definitely.
Yes sir.
Carry on.
Mun gama sir.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Ki haƙuri, bari in ki sake kiranta, ban san me yasa ta daɗe ba. Shigo shigo.
Saga fayil ɗin.
Ke ma banda abinki sai ki je ki zauna.
Sorry sir.
Gashi.
Wannan shine result ɗin binciken gawar marigayi Ado.
Eh, shine.
Ina son ka gaya min sillar abin da ya yi mutuwarsa.
To amma banda abinki barista, duk wani bayani da kike buƙata ai yana cikin fayil ɗin nan. Menene kuma sai na wani dogon bayani?
Na sani. Kawai so nake ka jaddada min da bakinka abin da ya faru.
To akwai Allah yana nan. Akwai Allah. Allah yana nan. Akwai Allah.
To, Hadiza, bari in tashi in tafi. Ki dinga haƙuri, kin ji ko? Allah ya ji kansa. Allah masa rahama, Allah ya sa ya huta. Sannu, bari in je in sa Maimuna ta wuce fa ne sai ta ɗora mana girki. Allah ya ji kanshi da rahama.
Kai ke dafawa, Rabu kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nan nashe, komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace. Amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Na ƙina tsaya ɗin. Ai so ne a ce mun gwada da ni da ke, ai dan ban ga wa zai kada wani. Mu gwada, mu gwada.
Ai baka da gaskiya, shi sa ka gudu nan da na nuna maka cewa ina da ƙwari. Shi sa ka gudu nan da ka tsaya.
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokonto to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yankawo kai
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cabɗe jab, ai uban kuturu ya kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata!
Wane mutum, Allah ya ba da haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin moho. Ƙuruciya!
Ko
Na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yi wa kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jinsa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki ninka muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne, matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumburbura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, ko producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajenka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Ku danna subscribing, ku danna mana ƙararrawa a Hausa Series 24 zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya.
Ƙuruciya.
Zancen banza, zancen wofi. Har in dai 'ya'yansu ba sa jin magana ba za mu daina garka.
Sa.
Morning.
Morning sa. Ai sun ba da kuɗin nawa ga.
Sun bayar?
Sosai.
Alhamdulillah.
Ai takure su nai. Sai da suka ba da su. Ranka daɗe. Ka san da ba za su ba da kuɗin ba. Sai da suka mun kafe mun ki fito da yaran tukunna. Kana suka ba da kuɗin. Ranka daɗe. Ai ya shafa ma. Iyayen yaran nan kai.
Sun complete.
Sun cika cip.
Right, alright.
Cip cip oga. Cip cip wallahi.
Sajan.
Sa.
Ga wannan kaɗan sa aljihu.
Sigari za ƙaro?
Sigari? Ka sa aljihunka na ce.
Eh?
Sa aljihu.
Aljihu sa?
Shi ne ka san ka.
Kamar yadda kika gani a wannan takardar, Ado ya rasa ransa ne sakamakon bugawan zuciya, kuma abin da ya jawo bugawan zuciyar nan ya samu kansa ne a wani irin yanayi da bai taɓa samun kansa ba. Yanayi na farko wanda ya fara samun kansa a hannun hukuma. Wannan shine ya jawo abin da zuciyarsa ta buga ya mutu.
A cikin binciken gawar da ka yi, baka ga alamun fashewar jiki ko wata ciwo ba?
A'a, ko kaɗan. Babu wani fashewar jiki ko wani abin nan a jikinsa. Babu komai. Wannan dai shine dalilin da ya sa dalilin rasuwarsa. Amma barista, akwai wata matsala ne wannan bincike da kike yi haka?
Babu matsala. Na gode da haɗin kai da ka ban. Da fatar dai idan na dawo za ka sake bani haɗin kai kamar yadda ka ban yanzu nan.
Insha Allah, insha Allah. Ai ba damuwa barista.
All right, thank you very much.
Na gode.
All right.
Thank you very much. Na gode.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, mataimakon.
Akwai ƙura fa, lamarin nan fa ne ma yake ya kwaɓe. Lalle akwai matsala saboda na tun lokacin da aka gaya min, ɗan sandan ne ya gaya min cewa wannan baristan za ta zo. Na fara zargin akwai wani abu, karfa abin da ya zo ya kwaɓe.
Tabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nan nashe. Komai
Umma na, dan Allah ki haƙuri. Duk da ban san akan me kike fushi da ni ba. Amma idan kika ci gaba da fushi da ni, hakan zai iya jefa ni a cikin masifar da tafi wacce nake ciki.
Akwai Allah, akwai Allah, wayo.
Ranka daɗe, 20 fa na kawo.
20 ka kawo, renawa kake?
A.
Renawa kake?
A, ko kusa sa.
To idan renawa kake dama ba da zuciya ɗaya na baka ba. Dawo min da 5 ɗin mu.
Shikenan sa, ba komai. Za ta yi ma amfani, na gode.
Ina Constable Umar yake?
A ci ya ci da kaya fita tun ɗazu.
Ya yi bukin?
Ban sani ba.
To aikin gidan uban wa ya tafi?
Wallahi ban sani ba sa. A dai fita tun ɗazu.
To ka je kan kanta.
Okay sir. Thank you sir.
Na ji bani da gaskiya. Kina ji? Kin san nan falo ne. Any moment za a iya shigowa. Ki manta da wannan. Ki zauna. Tuna yadda na tsorata, ki zauna.
Ka dai san maguɗi kai mun ko? Ai kowa ya san maguɗi kai mun. Baka da gaskiya shi sa ka da ka zauna. Me yasa ba za ka bari a yi shi da gaske ba?
Wallahi ba wani magudi. Yadda ne miki a wannan game din na bige ki, to haka ma idan an sake wallahi zan bige ki.
Ni fa ban yadda ba. In kana so in yadda da haka sai dai kawai ka tashi a buga kawai ka san cewa na yi lafiya. Ƙarfi fa nake ji da shi.
Okay. Are you trying to tell me cewa kin yi lafiya? Da gaske kin yi lafiya? To idan kin yi lafiya kin san ya zan yadda kin yi lafiya? Kin san me? Ki ƙure mun gudu ki kamo ni sai in tabbata cewa kin yi lafiya.
Na yadda.
To mu je mu zuba.
Kai! Report yourself.
Sa gani.
Ina ka je? Gidan uwarwa ka je ka bar aikinka ba kai bukin ba ka tafi. Haka aka koya maka aiki?
A'a.
Ƙaramin ɗan iska, ashe kana magana. To bari ka ji in gaya maka, zan kai ƙaranka wajen DPO. Za a yi dobulin ɗinka. Ɓace min da gani.
Komai yayo tsayawa. To akwai Allah yana nan. Akwai Allah. Allah yana nan. Akwai Allah. Komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici. Mataimakon juna a ciki. San zuciya yayi.
Salamu alaikum.
Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata.
Amin wa alaikis salam. Kun dawo?
Mun dawo.
Sannun ku da zuwa. Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
Ɗazu bayan fitarki, na je na samu Umma. Kuma na mata bayani sosai, yanzu Umma ta daina ganin laifinki.
Dan Allah yanzu Umma ta daina ganin laifina akan wannan abu?
Da gaske nake. Umma ta daina ganin laifinki.
Na ji daɗi yar uwata. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Yanzu Umma ta daina ganin laifina akan wannan abu?
Sosai ma.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Amma da akwai Allah.
Akwai Allah.
Akwai Allah.
Akwai Allah.
Umma, dan girman.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma,
Idan har hakan zai sa ki ji sanyi a zuciyarki akan abin da na miki. Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu. Ƙwarai kuwa, Umma, yau zan mutu. Saboda idan na kwanta da fishinki, na tabbatar ba za a waye gari da ni ba. Ki faɗa min abin da na miki Umma, idan dai har kina so a waye gari da ni gobe.
Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannace, komai ne ya rushe, tunani ya
Hi my friend. Na ga fa kwana biyun nan kana wani jiji da kai. Ka kiyaye, ni sama nake da kai.
To sai me kana sama da ni? Ba fa addini kafi ni ba ko tsoron Allah.
Kai, kan fa ka sake gaya magana fa.
Asha, na nawa kuma? Ka dai sani cewar ƙarshen azzalumi jin kunya. Kuma akwai Allah. Baya zalunci kuma baya son mai zalunci.
Yaron nan fa kwana biyu na kana wani ƙaro wulaƙanci. Be careful.
Akwai Allah.
Wallahi.
Akwai Allah. Akwai Allah.
Allah ya kama ka. Kuma duk wannan guje-gujen da kake yi yanzu a game nan kuma duk maguɗin ka sai na cinye ka.
Kai, kina ji abin da nake so da ki. Kin ga yanzu yamma ta yi. Ya kamata in shiga cikin kicin in prepare mana abinci. Idan ya so, idan na fito tun da ƙarfi kike ji sai mu gwabza ɗin, amma ki bari in fara prepare mana abincin yanzu.
To sarkin wayo. Yanzu dai ni zan shiga kicin ɗin nan. Ka ga na kwana biyu ban shiga.
A'a, wallahi ba wayo ba ne. Abin da nake so ki gane, kina ji diya. Ki bari ni in shiga kicin ɗin ƙarasa ladana. Ba na so ki tankwaɓa min da lada. Kin ji diya?
Wa ce ma ban warke ba.
A'a, dan Allah ki bari ki warke, gaskiya, gaskiya ki bari ki warke. Ki bar nan ƙarasa ladana.
Amma dai ka san ina da tsari ko?
Kin ga diya? Wani lokacin sai ki ni fa ba wayo nake miki ba. Wallahi Allah kare lafiya ki nake, saboda ba na son in ga wani abu kis wanda zai taɓa ki, ko kuma idan na kalla a fuskar ki in ga ba ki jin daɗi, gaskiya ba na son sa. A taƙaice dai kare lafiya ki nake.
Naji sarkin wayo. Amma ka san ya za a yi? Ni ma fa ba na son kana shan wahala. Tashi za ka yi mu je kicin in taya ka aiki mu gama tare. Mu tafi ɗaki tare. Ka yarda?
Na yadda. To mu je.
Kin ɓata min rai Asiya, kuma kin sire min.
Da na miki mai Umma?
Shin kin manta da cewa kin kai na asibiti?
Ina sana Umma.
Shin kin manta cewa kin bar ɗan uwanki Amir a gida?
Na sani.
To me dalilin ki na yin biris da mu? Har ki fifita yawon duniya fiye da mu. Ina kika je kika kwana? Har ɗan uwanki ya mutu baki sani ba.
Umma ki haƙuri. Zan faɗa miki. Ki haƙuri. Wallahi Umma ba yawon banza na je kamar yadda kike tunani ba. 'Yan sanda ne suka kama ni. A hannunsu na kwana.
'Yan sanda fa kika ce? Gaya min ke ko me kika yi wa 'yan sanda? Suka riƙe ki har sai da kika kwana.
Umma, tun farko abin da ya kamata ki tambaye ni kenan. Ba ki ta yin fishi da ni ba. Ina matuƙar jin ɗaci da ɓacin rai idan na tuna cewa za ki iya zargina akan zan iya shiga duniya.
Ki haƙuri ‘yata. Na fi kowa sanin halinki. Kuma na fi kowa kyautata miki zaton.
Cewa ba za ki taɓa bari a keta miki mutuncinki ba.
To, amma Umma, me yasa kike wasu-wasu akan irin tarbiyyar da kika bani?
Ba wasu wasi nake yi ba. Ina jin tsoro ne. Kada abin da ya faru da 'yar uwarki ke ma ya faru da ke.
Wato Umma, irin wannan abun ne na a dake ka a hana ka kuka. Na je kai ƙarar wannan saurayin da ya mawa da ciki ne. Shine da iyayensa suka zo, suka ce sam abin da na faɗa sharri ne. Shine iyayen shi suka sa aka kulle ni.
Komai ne ya rushe tunani.
Shine suka haɗa da barazanar cewa idan na ƙara zuwa na ce ɗansu ya yi wa ƙanwata ciki, to sai sun kai ni kotu an kulle ni.
Akwai Allah.
Kuma wallahi Umma, daga police station ɗin da suka sake ni, ina tafiya ban je ko ina ba, asibiti na wuce direct. Na je in duba, sai likita ya ce min ba kya nan. Kin riga kin taho gida, kin ce mai ba za ki iya zama ba, baki san halin da muke ciki ba. Shine ni ma na taho.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Hello, assalamu alaikum.
Hajjaju, Hajjaju, Hajjaju mutan duniya. Kina lafiya alhamdulillah. Yawwa. Baby, na ce to ya zami ne in an jima?
Ai tun da na ji kana wannan dariya, na san abin da kake nufi.
Za ki je guest house ɗin nawa ne ko kuwa hotel ɗin da muka saba zuwa can za ki je? Eh, so nake kuma amma idan fa za ki zo, ki zo da shirin kwana.
Wato za a rama wa kura aniyarta ko? To shikenan, babu damuwa. Duk inda ka zaɓa, kuma zan zo da shirin kwana.
To ba matsala. Eh, ina saurare insha Allah.
To ba damuwa, na gode, sai na zo.
Sai mun haɗu. Yawwa, na gode. Yar duniya. Ta yi saurin faɗa, to dama Allah ya tuba ba dole a rama kura aniyarta ba. Ah. Michael!
Hello? Hello, Dr. Aminu.
Salamu alaikum. Haji Umar. Ya gari ya gida. Ya, da Allah Umar, ina so mu haɗu da kai. Ina za mu haɗu?
Wallahi gaba ɗaya hankali na a tashe yake, ban samu sukuni ba a wajen aikin nan. Amma ka gane? Bari idan 'yan night suka zo suka karɓe mu, ni zan zo wajen.
To kaga abin da za a yi bayan magariba mu haɗu a gadin ɗin. Mu haɗu a gadin.
Yawwa, to hakan yayi. Eh, haka yayi, haka yayi.
Yawwa, to na gode.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wayo. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Akwai Allah.
Asiya. Bacci kika fara?
Umma, kin fito?
Na fito. Na gani ne shiru-shiru har yanzu ba a aiko da abincin ba.
Umma, dama in kin fito akwai wata magana da nake so mi da ke.
To ai ni da so nake wai ki bi sawu, kin ga har yanzu ba a kawo abincin nan ba. Gashi kuma har dare ya fara, kin fara bacci.
To, ni ma dai abin ya ban mamaki, har yanzu dai bata zo ba. Kwanciyar da na nima a nan yunwa ce take damuna, ba in je in duba.
Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah. Akwai Allah.
Akwai Allah.
Akwai Allah.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tuni ni zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya kan more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Sai na kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.